Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddara ta kashi na 13. Ko da Abu Turab ya koma gida, bai bari stepmom ɗinsa ta san ya dawo ba, don bai ma koma da motarsa gidansa Ahmad ya bar shi. Ahmad ne ya ajiye shi a mota ya koma. Yana shiga bedroom ɗinsa ya sa mukulli haɗe da sauke ajiyar zuciya. Wanka ya sauya zuwa kayan bacci ya zauna a gefen gado. Yana son ya sha shayi amma baya son ya fita don ƙannensa za su gan shi. Wayarsa ya jawo ya shiga dialing ɗin lambar Ramla. Tana ɗaga ya ce, "Ki haɗa min tea sannan da ƙwai guda biyu." Bai jira cewar ta ba ya katse wayar. Ba ɗau lokaci ba Ramla ta yi knocking bakin ƙofar ɗakin sai ya miƙe ya isa ƙofar ya buɗe ya ba ta hanya ta shigo. Ajiye filet ɗin hannunta na ƙwai da ke rufe ta yi da kofin shayin tana kallon sa ta ce, "Yaya?" Ya ce, "Good night, Ramla." Shiru ta yi sai kuma ta juya ta nufi ƙofa kafin ta fita ya ce, "Thank you." Ta sake juyowa ta kalle shi ta maraice ta ce, "Amma yaya, me yasa?" Haɗe rai ya ce, "Fita." Fita ta ta kulle masa ƙofa ya karasa ya sa key. Washe gari ya kama ranar Juma'a, Abu Turab na dawowa daga masallaci da asuba ya shiga ɓangaren ummansa. Da da ne ɓangaren step mom ɗinsa zai fara shiga. Kansa ƙasa ya gaida ummin nasa ta amsa. A hankali ya soma ba ta haƙuri ta ce, "Ya isa, ai kuma gama magana da Hajiya Ramla ko?" Ya gyaɗa mata kai ta ce, "To masha Allah." Ya ce, "Umma, amma Ummi, don Allah ki yi ma Abba magana. Na ji yana cewa ba zan sake ta ba." Ummi ta ce, "Ni ma ban sani ba, amma dai bai kai ne za ka yanke wa kanka, kawai ka rabu da shi." Abu Turab bai ce komai ba, can ya ce, "To shi kenan, Ummi." Miƙewa ya fita a ɗakin ya koma nashi. A masallaci ma yana kakkaucewa mahaifin nasa ya dinga yi har ya shigo gida ba su haɗu ba. Wajen ƙarfe 10 Abu Turab ya bar gidan ya tafi gidansa Ahmad. Bayan ya gaisa da Umma da ke falo ya tafi ɗakin Ahmad. Ahmad na shiryawa ya same shi. Ahmad yana murmushi ya ce, "Barka da shigowa, sabon ango." Abu Turab ya tsaya ya dinga masa wani kallo, dariya Ahmad ya ce, "Yanzu dai cikin ruwan sanyi kullum sai ka zo gidan nan ko?" Abu Turab bai tanka mishi ba ya tafi ya zauna. Ahmad ya gama shiryawa ya ce, "Ai yanzu jikin nata da sauƙi sosai." Nan ma Abu Turab ya share shi, bai san shi abin da ya kawo shi daban ba. Miƙewa kawai ya fita yana fatan Umma ta bar falon yanzu. Ahmad ya bi shi da kallo yana murmushi. Cikin sa'a ya tadda babu kowa a falo ya ƙarasa ɗakin da Jidda take ya buɗe haɗe da sallama murya can ciki. Tana zaune saman gado da wani drip ɗin a hannunta, ga farfesun da Umma ta sa a yi mata. Huraira da Mama Abdallah ne a ɗakin suna ta hira. Ita dai sai dai ta yi murmushi. Ganin Abu Turab duk suka gaishe shi bai san suna ciki ba, da ba zai fara shigowa da red ba. Ya amsa ba tare da kallonsu ba. Jidda ta kalle shi ta ce, "Ina yini?" Ita ma bai kalle ta ba ya ce, "Lafiya." Ahmad ne ya ƙaraso ɗakin ya shiga ciki yana kallon Jidda ya ce, "Alhamdulillah, jiki ya yi kyau sosai ko Ummi?" Ta ɗan yi murmushi amma bata ce komai ba. Shi dai Abu Turab kai tsaye Ahmad ya kalli su Huraira da ba su da niyyar fita. A tunaninsu kawai duba ta suka shigo shi yana murmushi ya ce, "Mama Abdallah da Anty Huraira, a ba mu waje mu duba mara lafiya." Duka suka miƙe, Huraira ta ce, "Bari mu fita." Bayan sun fita a ɗakin Abu Turab ya ƙarasa gun windo ya tsaya. Ahmad dai kawai kallonsa yake. Can ya yi murmushi ya kalli Jidda ya ce, "Kin sha maganin aiko?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Eh." Ya ce, "To Allah ya ƙara lafiya." Ta ce, "Amin." Ya juya ya ce, "Bari in kawo miki na ƙarshen." Daga haka ya juya ya nufi ƙofa, ta bi shi da ido har ya fita ya kulle ƙofar. Sunkuyar da kanta ta yi, Abu Turab ya ɗan kalle ta, bai san ta ina zai fara ba ma. Haɗa ido suka yi ya rungume hannunsa ya ce, "A jikin?" Ta ce, "Na ji sauƙi." Ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Iyayenki sun ɗaura miki aure." Da sauri Jidda ta ɗaga kai ta kalle shi, ya ƙi yarda su haɗa ido ya ci gaba ya ce, "Amma ba da mutumin nan ba."
Kallon kasa kawai Jidda take ko ƙifta babu. Ya shafa kansa ya ce, amma shi wanda aka ɗaura miki auren da shi zai sake ki, sai ki ci gaba da zama a nan wajen Umma ko gidanmu wajen ummina. Amma fa sai kin amince babu ke babu babar nan taku, don ba son ki take ba, kuma ba za ta taɓa son ki ba. Neman kuɗi take da ke. Cikin sanyin murya Jidda ta ce, to da wa aka ɗaura min auren? Ya ce, faɗa miki ba amfani zai yi gare ki ba. Kawai dai abin da na sani zai sake ki, sai ki yi zaman ki a nan ko kuma ki zauna a gidanmu. Ki fara karatun Islamiyya da boko, ki san wace ce ke. Kin san wace ce ke? Kin san daga inda kike? Kawai na shiga rayuwarki ne ba don komai ba, sai dai in taimake ki in samar miki da 'yancin ki. Idan ba don haka ba, ni ba na shiga abin da bai shafe ni ba. Kallonsa kawai Jidda ta yi take a sanye lokaci ɗaya hawaye ka idonta a hankali ta ce, jiya Umma da daddare ta shigo ta tambaye ni in gaya mata gaskiya wace ce ni, kuma ya aka yi na zo gidan nan. Cikin rawar murya ta ci gaba ta ce, ni kuma ba zan iya mata ƙarya ba. Abu Turab na kallon ta ya ce, kin dai gaya mata ko? Ta gyaɗa mata kai, ya ce to shi kenan. Zuwa gobe duk inda kika ce za ki zauna, nan za a kai ki, ko gidanmu ko nan. A hankali ta ce, to idan na zauna nan za ka dinga zuwa? Kallonta yake da kyau, ya girar sama da ƙasa ya ce, zo in yi miki me? Kasa cewa komai tai tana wasa da ‘yan yatsunta, ya ce, ai ba lallai ki ganni ba, ki ma daina min kallon sani daga yanzu, ki kama Umma da su Siyama ki riƙe sosai, za su so ki, ni ba lallai a shekara ma kike gani na ba. Kai kawai ta gyaɗa masa hawaye ciki a idonta ya ce, sai ki tsaya ki yi karatu da kyau, domin al'umma waɗanda suke tare da ke su yi alfahari da ke. Nan ma ta gyaɗa masa kai kawai, ya ce Allah ya ƙara lafiya. Daga haka ya nufi ƙofa ta bi shi da kallo ya fita ɗakin. Hawayen da bata san dalilinsa ba ya dinga sakowa a idonta. Abu Turab ya amshi medical report ɗinsa wajen Ahmad kawai ya bar gidan saboda baya tunanin har ya koma aiki akwai abin da zai sake dawo da shi gidan domin ya ɗan ji sauƙi. Ya ji gaba ɗaya baya tare da duk wani damuwa. Da yammacin ranar Abu Turab da ke bedroom ɗinsa ya ɗau wayarsa da ke ringing. Ganin namba abansa ya ji gabansa ya faɗi sosai. Ɗagawa ya kai kunna haɗe da sallama. Daga ɗaya ɓangaren Abu ya ce ka same ni a falo na yanzu. Kafin ya ce komai Abu ya katse kiran. Limshe ido ya yi ya buɗe, bayan 'yan mintuna ya miƙe a hankali. Yana riƙe da wayarsa ya nufi ƙofa ya fita. A main falo suka ci karo da anti, ya kasa da kai ya ce ina yini anti. Ko kallonsa ba ta yi ba balle ta amsa shi ta yi wucewarta. Ya bi ta da kallon gefen ido sannan ya ci gaba da tafiya zuwa falon abbansa cikin sanyin jiki. A hankali ya sallama sannan ya shiga. Sosai gabansa ya faɗi ganin abbansa da ‘yan uwansa guda biyu. A sanye ya karasa shiga cikin falon ya zauna sannan ya gaishe su. Kawunan nasa suka amsa ya kalli Abba amma bai ce komai ba. Alhaji Lawan yayan babansa ne ya ce, mun ji abin da ke faruwa Aliyu, kuma in ce mun ji abin da ya faru. Kasa cewa komai Abu Turabi Alhaji Ibrahim ƙanin abbansa ya ce, abin da kai ya yi kyau, ba ta yanda ya kamata, amma kuma ba ta yanda ya kamata ka yi kai ba. Kada ka manta, ba kai ka haifi kanka ba, kana da iyaye, ko ma me ya kamata ka nemi yardar su, ya kamata ka ba su girman su, su san abin da kake ciki. Ba sai abu ya kwaɓe ba. Daga kafaɗa ya ce ko ma dai yaya ne, wannan mai da hannun agogo baya ne, tunda abin da ya faru ya riga ya faru, sai dai a tari na gaba. Abu Turab bai iya ya ce musu komai ba. Alhaji Lawan ya ce, to yanzu me za mu yi a gaba? Yarinyar tana ina? A hankali ya ce tana gidan Umma. Alhaji Lawal ya ce wace ce Umma? Abba ya ce ƙanwar Hajiya Hauwa. Alhaji Lawan ya ce oke, ina tambayar ka yanzu me za mu yi a gaba? Abu Turab ya sunkuyar da kai ya ce, Abba sakinta zan yi sai ta yi zamanta ta yi karatunta. Hakan dama nake so. Alhaji Lawan ya ce ka sake ta saboda me? Abu Turab ya kalle shi a maraice ya ce, Abba dama ni wallahi niyyata kenan. Ai ba zai yi in aure iyayena ba sani ba. Ni kawai na amince na aure ta ne saboda kuɓutar da ita daga hannun matar babanta. Amma ni ba zan iya auren ta ba. Alhaji Lawal ya ce wannan ba magana ba ne Aliyu. Ka aure ta ka aure ta kenan. Babu wani kwaskwarima. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya. Kada ka sake tunanin sakinta, ƙaddarar ku ita ce a haka. Bude baki Abu Turab yana kallon sa ba tare da ya san cewa ya yi hakan ba. Alhaji Ibrahim ya gyaɗa kai ya ce haƙuri za ka yi ɗana, ka zauna tare da ita, ka cike ladanka. Ai Allah ya ga zuciyarka. Idan ka sake ta baka kyauta mata ba, akwai hikima a cikin auren nan.
Abu Turab ya kamar ya fara musu kuka gaba ɗaya, Abba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Dama ni na ce ba zai sake ta ba. Cikin weekend ɗin nan ya ɗauke ta su tare. Ai ba wani ya jawo shi ya aura masa ita ba. Sai ya yi haƙuri ya rungumi ƙaddara." Abu Turab gaba ɗaya ya rasa ma me zai ce, amma ganin musa musu ba zai yi masa amfani ba, ya shiru duk yana sauraron su, sai dai zufa kawai yake yi. To lokacin da ma zai sake ta ɗin, sani za su yi? Tunanin hakan ya saukar masa da ajiyar zuciya. Muryar Alhaji Lawal ya ji yana cewa, "Gobe Asabar ka tare kawai da matarka. Allah ya sanya alkhairi. Ba za mu ɗau lokaci ba, sai ku shirya da ita. Ku tafi gaida mai martaba a Bauchi." Abu Turab bai samu ƙwarin gwiwar ce musu komai ba, amma dai gaba ɗaya tafasa yake ta ciki. Dama taimako na iya zama fitina da tashin hankali, haka bai sani ba. Alhaji Ibrahim ya ce sai a kira Hajiya Hauwa ita ma a ji ta bakinta, tunda tana da haƙƙi a kansa ko? Abba ya ɗau waya ya kira Ummi har da Anti. Abu Turab ya ji daɗi da Abba ya kira har Anti, don ya san gaba ɗaya za ta tsaya mai. Ba ɗau lokaci ba suka shigo falon, duk suka yi ma 'yan uwan mijin nasu sannu da zuwa. Suka zauna domin zuwansu gidan suka gaisa kenan. Alhaji Lawan ne ya musu bayanin shawarar da suka yanke. Ummi dai ta kasa cewa komai, ita babban tashin hankalinta asalin yarinyar nan. Ba wai tana ƙin auren ba ne, amma ba a san wace ce ita ba. Gashi ya ce uwarta da ubanta sun rasu, sai kishiyar uwar. Anti ta miƙe tana girgiza kai cikin tashin hankali ta ce, "Haba, fi sabilillah, an taɓa aure dole ne? Tunda ya ce baya so, ya yi auren nan ne kawai don taimako. To a bar shi ya datse wannan ƙaddararren auren mana. Ai ya gama taimakon da ya niyya. To me kuma za a cusa masa yarinya kamar ku kuka aura masa ita? Wannan ai kamar neman suna ne kuke yi. Banda haka, wallahi ko mahaukaci ba zai amince da irin wannan auren ba. Yarinyar da ba ta da asali kuke burin ɗanku ya zauna da ita?" Alhaji Ibrahim ya ce, "Ke kin je kin yi bincike ne? Kin ga ba ta da asali, Hafsa?" A fusace ta ce, "Banda yanzu da na kawo magana asali, ai babu wanda ya damu da haka. Haka kawai za ku yi ma yaro auren dole, sai ya zauna da yarinya, yana ce muku baya so, haba dan Allah." Alhaji Lawan na kallonta da kyau ya ce, "Tunda ni ko ɗan uwana ko Ibrahim babu wanda ya ja, Abu Turab ya kai shi aka ɗaura masa aure. To kuwa dole shi kaɗai zai kiɗansa ya rawarsa, ko ya ƙi ko ya so haka zai haƙura, ya zauna da yarinya. Mu ba ƙananan mutane ba ne. Yanda bai yi shawara da mu ba ya je ya yi abin gaban kansa, bai isa ya ce mana zai juya mana baya ba, kuma bai isa ya juya mu ba. Allah ya ba su zaman lafiya." Abba ya gyaɗa kai cikin gamsuwa. Anti na musu wani kallo gaba ɗaya ta ce, "Ai ko ba zan taɓa zuba ido Abu Turab ya cutu ba, in dai ina numfashi." Daga haka ta fice daga falon fu. Ummi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To Allah ya yi abin da ya fi, Allah ya yi abin da ya fi alkhairi. Allah ya sa mu dace." Alhaji Lawan ya ce, "Amin Hauwa." Ta miƙe ta fita a falon ita ma. Abu Turab dai kansa na ƙasa. Abba na kallon shi da kyau ya ce, "Kafin gobe ka yi duk abin da za ka yi a gidan nan, ka tare da matarka, kamar yadda Alhaji Lawan ya faɗa maka. Idan an kwana biyu kuma ka kai ta ku gaisa da mai martaba." Still Abu Turab ya kasa cewa komai, sai da suka yi masa izinin fita sannan ya miƙe ya fita zuciyarsa na da farfasa. Alhaji Lawan ya ce, "Wannan ya zama darasi gare ka. Nan gaba ba zai sake yin abu gaban kansa ba." A bedroom ɗinsa ya tadda anti tana jiransa tana girgiza ƙafa. A sanye yake kallonta ta ce, "Me za a yi yanzu a gaba?" A hankali ya ce, "Ni ma ban sani ba anti. But ni na san ba zan yi rayuwa da ita a matsayin matata ba wallahi." Anti ta ce, "To dama ina hakan zai yiwu? Ina za ka zauna da ita bayan ga Anisa? Uban me za ka ci da ita? Kuma idan ka sake ta sani za su yi?" Ya girgiza kai ya ce, "Ni ma abin da yake zuciyata kenan. Anti, zan sake ta babu wanda zai san haka. Sai ke a gidan nan. Don Allah ki shiru. Zan tare da ita gobe ɗin, amma ba a matsayin matata ba wallahi." Anti ta ce, "Ai zaman naku ne ba na so kwata-kwata Abu Turab." Ya ce, "Anti, a hankali ake bin komai." Ta ce, "To dai da ya fi. Don wallahi abin dariya za ka zama a gun 'yan uwanka da abokanka gaba ɗaya. Wa ka taɓa jin an yi wa irin wannan auren? Auren ma 'yar talaka." A sanye ya ce, "Na sani anti." Ta nufi ƙofa ta ce, "Ba dai tarewa suke so ba, za ka tare da ita ɗin, sannan ni zan san abin yi." Daga haka ta fice a fusace. Ko ba komai Abu Turab na samun sauƙi tunda akwai wacce take goyon bayansa. Daren ranar Umma ta kira sa yana kwance sai tunane-tunane yake. Yana tunanin yadda lokaci ɗaya Jidda ta shigo rayuwarsa tana neman tarwatse masa farin cikinsa da kwanciyar hankalinsa.
A hankali ya ɗau wayar ya kai kunna. Bayan ya ɗaga, cikin sanyin murya Umma ta ce, "Kana ji na, Aliyu?" Ya ce, "Ina ji, Umma." Ta ce, "Ka yi haƙuri, ka yi abin da iyayenka suke so, sai ka ga haske sosai a lamarinka. Yaya ta kira ni ta min bayanin komai, ka janye batun saki, ka ga dai yau Jidda kwananta 3 ko sama da haka a gidan nan. Amma har yanzu ban ga aibin yarinyar nan ba wallahi Aliyu. Ga ta da hankali da natsuwa da sanin ya kamata, ga uwa uba kawaici da haƙuri. Ba za kuma a ɗau lokaci ba za ta waye, da na lura tana da ƙwaƙwalwa, taka ƙaddara ce a haka, ka amshe ta hannu bibbiyu, kada ka mance Allah ne ya tsaro muku hakan. Ka yi haƙuri ka yadda da ƙaddara ɗana. Duk sanda za ka koma wajen aiki sai ka dinga kawo min ita nan gida, ina gwada mata abubuwa, daga nan ta dinga zuwa boko da islamiyya. Wallahi lokaci ɗaya za ta dawo yadda kake so. Na san damuwarka kenan. Insha Allah za ka yi mamakin wayewar da Jidda za ta yi. Abu Turab ya ji ɓacin ransa kawai yake da wannan shawarar da ake bashi. Ya ma rasa abin da zai ce mata. Ta yaya ma ake tunanin zai iya rayuwa da yarinyar nan a matsayin mata idan ba cutarsa ake son a yi ba? Ina duk burinsa na son auren wayayyiyar mace mai tsafta. Jiya kamar ya fara mata kuka, wannan wace irin ƙaddara ce ake takura shi a amsa. A ransa ya ce ba ma yadda za a yi, sai dai duk su yi haƙuri. Shi dai wallahi ba zai yarda ya irin wannan abun ba. Jin shirin ya yi yawa Umma ta ce, "Kana ji na?" Ya rantsa ido yana jin ransa a ba daɗi yana ɓaci. Cikin dakewa ya ce, "Ina ji Umma, na gode. Allah ya ƙara girma." Ta yi murmushi ta ce, "Amin ɗana. Yaya ta ce min abanka ya ce ku tare gobe ko?" Cije lips ɗinsa yana jin wani mugun takaici, amma ya daure ya ce, "Eh, haka ne." Ta ce, "To Allah ya kai mu goben lafiya. Allah ya baka lada na abin da ka yi." Da ƙyar da ƙyar ya samu ya takura kansa ya ce amin. Sallama suka yi, jefar da wayar kan gado, zuciyarsa na ta farfasa. Ya miƙe zaune ya riƙe kansa. Washe gari ya kama ranar Asabar, Umma na zaune a ɗakinta tana kallon Jidda da ke juya kayan hannunta, ta kasa sawa. Jira take kawai ta sa kayan ta gyara mata gashinta da ta sa ta wanke. Murmushi Umma ta yi, ta lura kunya ce yasa take haka. Sabon kaya ne ta ɗinka ma Ramla, sai ya kasance Ramla ba ta zo gidan ba, har sannan shi ne ta ba Jidda ta sa. Miƙewa ta yi ta fita a ɗakin, Jidda ta bi ta da kallon gefen ido. Sai a sannan ta fara sa kayan da sauri, wani kunya na musamman Allah ya yi mata ita kam. Komai da Umma ta bata ta saka sabo ne, sosai riga da siket ɗin ya amshe ta, kamar don ita aka ɗinka. Kallon kanta ta dinga yi a madubin ɗakin, tunda take iyakar atamfar da taɓa sawa na 2000 ce, lokacin ko Ahmad ne ya kawo mata atamfa mai tsada, sai an sai ta amshe ta, ta siya mata roba-roba. Yau kam ga tsadaddan atamfa ta saka, duk bata san mai tsadar ba ne ba ma. Bayan wani lokaci Umma ta dawo ɗakin, sosai hankalinta ya kwanta, ganin foda kawai Jidda ta shafa a fuska sai kwalli. Ta bar mata har kayan kwalliya don ta shiga irin kwalliyar da za ta yi, sai gashi alama ya nuna iyakar kwalliyarta kenan, ba irin na 'yan ƙauyen nan take ba. Silata jagira da jan baki. Ta madubi take kallon Jidda da ta kasa kallonta. Jikin Umma ya yi sanyi ganin irin kyawun Jidda. Wai ma tun bata waye ba kenan, kuma jikinta bai fara samun hutu yadda ya kamata ba. Ai Balarabiya Afirka za a yi a nan gaba. A hankali Jidda ta juyo tana kallon Umma. Umma ta sakar mata lallausan murmushi ta ce, "Kin yi kyau mai dota." Jidda ta yi murmushin ƙarfin hali. Umma ta zauna ta ce, "Ta ki zauna in gyara miki gashi." Jidda ta ƙarasa ta zauna ta janye hular siyama da ke kanta. Umma ta ce, "Idan kin wanke gashin bari ake ya bushe kafin a saka hula, kin ji?" Kai kawai Jidda ta gyaɗa mata. Umma ta fara taje mata dogon gashin nata. Murmushi Umma ta yi ganin tsayin gashin Jidda, a ranta kuwa tunani take ko ruwa biyu ce dai ita. Sosai gashin take da kyau da tsayi, sai dai babu gyara. Umma ta zuba mata man kai da yawa a gashin, ta dinga sheƙi da ƙamshi, sannan ta yi mata fakin da riba. Miƙewa Jidda ta yi ta ce, "Na gode Umma." Umma ta ce, "Ki ɗaura ɗan kwali yanzu." Jidda ta ɗau ɗan kwalinta amma ta kasa ɗaurawa. Siyama Umma ta kira ta yi mata ɗaurin. Siyama sai murmushi take ta ce, "Kin yi kyau." Zuwa yanzu har maman Abdallah ta san matsayin Jidda a gidan. Sai kusan ƙarfe 11 Umma ta bar gidan zuwa gidan yayarta da Jidda. Hijabinta aka sa mata gogagge mai kyau har ƙasa jikin Jidda. Kasancewar akwai kala a jikin atamfar jikin, sai wani sayayyen kyau ta yi. Hijab ɗin ya yi matuƙar amsarta, Direba ne ya kai su gidan don Ahmad ƙin amincewa ya san cewa Abu Turab zai ji haushi idan ya ji wato har da shi aka kawo masa ita. Sai nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.